Wataƙila tun daga sallama ma wasu sun fara shaidar cewa da wane muke tare. To amma waƙar dai a bakin mai ita tafi daɗi. Kafin na faɗa, da wa al'ummar garin Abuja suke tare a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri?
To, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Ahmad Shaba, sunan yankan KA kenan, aka founder AA Shaba.
Na. Ha, AA Shaba, baka ƙarasa a matsayinka mai neman takara ko kuma ɗan takara. Za ka ƙarasa masu saboda su ɗora daga inda.
Okay. To, founder AA Shaba ɗaya daga cikin jagorori ne waɗanda suka asasa tafiyar Not Too Young to Run a faɗin Najeriya, wadda ake kira da tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa a Najeriyance. Saboda haka ina ɗaya daga cikin waɗanda suke akan aƙidan cewar jagoranci fa a Najeriya, to tsofaffin nan ba za su iya ba. Saboda haka a bayarwa matasa jagorancin, don haka ina ɗaya daga cikin 'yan takara.
Ɗan takara na shugaban ƙasar Najeriya.
Presidential aspirant ne, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, insha Allah.
To, AA Shaba, barkan ka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka, da kuma masu sauraro na san suna nan a duka dai muna maka barka da shigowa.
Ne ma na gode.
AA Shaba, mu kalli wani abu a farko. Shin menene ya ja hankalin AA Shaba ya ji cewa duk kujerun da ake tsayawa takarkari a Najeriya, ga sanata, ga ɗan majalisar tarayya, ga ɗan majalisar jiha, me ya ja hankalin AA Shaba ya tafi kujerar takarar shugaban ƙasa ga baki ɗaya? Shin AA Shaba ya taɓa wata takara ne ya ci, ko kuma ya taɓa biyo ta wata kujera kafin zuwa kujerar shugaban ƙasa? Ko kuma dai kawai kujerar shugaban ƙasan ka fara nema?
Wannan labarin dogo ce. Dogon labari ne. Domin in na ce dogon labari, la'akari da ɗan takaitattun shekaru na a duniya, to zan iya cewa tun daga the journey of my life ne, wato duka Tun duk tafiyar rayuwa ta ce ta ginu akan shi wannan takara da ni ka same ni aka yi.
Dukkan tafiyar rayuwa.
Wato tun sanda na fara sanin kaina, nake ganin abubuwan da suke faruwa a Najeriya kaman upside down, kaman sama a ƙasa, kaman ana tafiya da kai. Har kullum tun da na fara wayo sai ina ganin abubuwan kaman ba yadda ya kamata a ce suke tafiya ba. Kuma na tambayi kaina why, ban iya ba ma kaina amsa ba, dan sai ina tambayan someone next to me. Kowa na gani kusa da ni sai in tambaye shi me yasa, me yasa, tun ban ni da wayo. Wato tun ban da wayo, farkon abin da ya fara zama mun a matsayin ƙalubale shine mu muna zaune a gida can, idan lokacin cin abinci yayi, sai mu ji almajiri ya zo a kofan gidanmu ya ce a taimaka mishi shi da abin da zai ci. So muna cikin rufin asiri, masha Allah, dukanmu da yake family house ne muke da yawa, sai mu fito. Sai mu ga almajirin kuma sa'an mu ne, irin shekarun mu ɗaya, shi ma ɗan yaro ne kamar mu. Amma shi kuma gashi ya zo kuma ya ce wai a zo a taimaka mishi da abin da zai ci. A lokacin question mark ke yawo a kaina, alaman tambaya, to why, how, Me ne ya faru?
Me yasa?
Ina wannan kuma daga ina? Tun ina ban da wayo sosai. Sai in ji mahaifinmu, Allah ya gafarta mishi, ya ce a kira shi wannan almajirin. Sai in ga an bashi abin da zai ci, ya zo shi a cikin murna ya fita. Abin da zai ƙara baka mamaki, da za mu ɗan leƙa waje mu ga yaya yayi da abincin, sai mu ga ashe akwai wasu ƴan uwan shi kuma sa'annin mu ɗin a waje suna jiran ya fito musu da wannan abincin a zo a taru a ci.
Da suke jira ya shiga ya
Ina tambaya why, how, waye ne, whom to be blamed? Ina jin wannan tambayan shine farkon abin da na fara sani a cikin rayuwata, cewar ashe Najeriyan kashi biyu ne. Cewa ashe akwai waɗanda aka ware su ne, waɗanda nan wajen su banda su a cikin kasan Najeriya, duk wata alfarman Najeriya banda su. Wato waɗannan mutanen su ne waɗanda ko dai ba su yi zurfaffen karatun boko suna da ubangida ko kuma nan wajen wanda ya tsaya musu ba. Ko kuma ba su kasance cikakkun rikakkun 'yan kwaram ko 'yan bambaɗan ɗin ɗora ma wani ƙasa ya hau ya tsaya a kai ba. To waɗannan su sun kasance saniyan ware ne, su ne za a samu 'ya'yansu suna bara, su ne duk wani wanda ya tashi murza kambun fawon shi a kan shi ne, a kansu ne nan wajen yake gwadawa. Saboda haka su aka bari a cikin rumbun talauci, su aka bari a cikin rumbun kaskanci, su ne duk wani misalin Idan kana nema, to in ka ɗauke su da su zaka iya buga misali. Wannan tun da nake ɗan ƙanƙani a cikin rayuwata nake gani, me yasa aka ware waɗansu? Bayan kuma nan wajen da aka ƙara girma, aka karatu ya ƙara samuwa, muka sake gane cewar ashe ai duk wajen da babu adalci, to wannan wajen ashe ba za a samu zaman lafiya ba. Wherever there is no peace, there is no justice, there shall be no peace. Muna ta ji, ina ta bibiyan abun a hankali, kwatsam sai gashi nan abu ya fara tabbata, sai ka ji ta'addanci ya bullo ta can, sai ka ji ta'addanci ya bullo ta can. Ni na san asalin source ɗin, ashe wasu ne aka mayar da su saniyan ware. Don haka don ingiza kansu cikin wannan cikin system ɗin, don su ma ba za su tabbata a halake ba, shikenan sai su samar wa kansu mafita. Mafitan nan kuma shine wanda suka gaya musu. Ya rage wa gwamnati ta kira sunan mafitansu da duk abin da ta ga dama ta kira, amma su dai abin su shine mafita. Yadda duk suka gaya musu, ya kaji wannan gwamnati ta ce su 'yan ta'addanci, 'yan ta'adda ne, wani gwamnatin ta kira su su 'yan kaza ne, ko ma me aka kira su dai, su dai mafitan su kenan. Farkon abin da ya jawo shine an ware su a gefe. Yaya mu za a ware mu mu ci abinci a gida, sa'an mu kuma ya shigo shi ya zo ya roki abinci? Saboda haka a ce dole zai girma da wannan ciwon a cikin ransa, zai girma da wannan wound ɗin. Lokacin da ya zama matashi yana da ƙarfi kuma, to yanzu ba zai zo ya yi ƙaramar murya a ji tausayin shi a bashi abinci ba. Gashi gwamnati ba za ta ɗauke shi aikin komai ba, ballantana ya samu hanyar da zai samu abinci. Idan ya je ya kama yin wata sana'a wanda ƙarfin shi ne zai bashi, to kuma ƙarfi kowa ya sani cewa temporary ne, ƙarfi temporary ne a jikin kowaye ne, in dai mutum ne. Saboda haka da ƙarfin ya fara gazawa, to kuma tunani ya ƙara yawa, responsibilities ya ƙaru, ana tunanin yanzu ina wata mafita. Don haka yana shirye ya yi supporting kowane irin gang, kowane irin ƙungiya na 'yan ta'adda, a shirye yake ya yi supporting ɗinsu. Saboda haka sai a samu masu ƙananan shekaru waɗanda suke irin situation ɗin da ya samu kanshi a cikin lokacin da yake kaman su, sun taso da wani irin mentality irin wanda zai gurɓata rayuwar al'umma, shi kuma a shirye yake da girmansa ya yi supporting ɗinsu, saboda yana da wancan baƙin ciki da ƙullin abin da ya tashi da shi a cikin rayuwarsa. Hakan ya samar da ta'addanci irin wadda baka misaltawa a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Mafitan kuma na nan very simple kamar ABCD, amma gwamnati ta kasa gane ta ina nan wajen za ta yi, ta kasa samar da mafitan, ko an samar da mafitan a taɗi, ko an samar a rubuce, ya kasa samuwa dai a physical realms, wato manufan ya tabbata mutane su amfani manufan a cikin jikinsu ya gagara. Dan me ba za mu yi takara ba? A cikin wannan, idan ka fahimci bayani na, ni abin da ya sa takara ba abin da ya jawo hankali na dakace ba. Me ya tursasa ni? Me ya ingiza ni? Me ya koro bera daga rami ya shiga wuta? Shine abin da ya saka na shiga cikin siyasa. Dole ma ilalla shine ya sa ni a cikin siyasa, ba wai domin na ji kwaɗayin wani abu a cikin siyasan ko wani abin da 'yan siyasan suke yi yana burge ni ba. Ba da a ce system ɗin Najeriya komi daidai ne. We have many things to do. A irin matakin shekaru na ina da abubuwa da zan yi da yawa, ba sai na kula lamarin siyasar da za a zo wancan ya ma zagin da ya ga dama, wancan ya ma kalan cin mutuncin da ya ga dama, sakamakon laifin da kai ba kai kai ba. Ban taɓa riƙe wani office ba a Najeriya. Kamar yadda kace ko na taɓa a neman wani takara ne, a ban taɓa riƙe wani office ba. Sai dai tun farko shekara ta 2019 na san cewa a jiha ta na nemi takarar gwamna, shi ma aka yi kace-kace da ni. Sai dai wannan ba abin mamaki ba ne, sakamakon lokacin ne muka fara zuwa mutane da wannan idea cewa ai matasa ma za su iya. Haba haba nake a yi a ba wa matasa dama su iya, a yi a ba wa matasa dama su iya. Cikin taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala aka zo aka yi signing bill na Not Too Young to Run, ƙasa ta amince matasan su shigo cikin siyasa, yanzu idan suka ci za a ba su. Shikenan sai ya zamanto cewar a to mun yi wannan gwagwarmayar ne saboda dama a ba wa matasa dama su iya. Yanzu an ba da daman kuma sai in tsaya in ƙara neman takarar gwamna. To waye ne zai ingiza matasan su nemi shugaban ƙasa? Waye ne zai ingiza sauran matasan su nemi takarar gwamnoni a jiha? They need someone to lead them. Wannan ne ya saka dole ya zamanto cewa in zo in tsaya a sama in nemi takarar shugabancin ƙasa, saboda idan muka ci, sauran matasa su amfani ƙasa baki ɗaya. Idan nan wajen muna takaran, ya ba wa matasa dama su nemi takarkaru irin na kujeru na matakan power a jihohi, saboda qualities of leadership, wato rukunnan yin shugabanci, shine ka zamanto matashi a gaban farko kafin kowane qualities ya biyo bayan shi.
Amma kamar ba wa su matasa dama a ƙasa, ina ganin kamar wannan an daɗe ana tattauna wannan magana, kuma an ce saboda Akwai matasan da aka bawa suka yi gwamnoni a wasu jihohi ma. Sannan ake ganin a gwamnonin da suka yi a jihohi, akwai gwamnan da aka bashi mafi ƙarancin shekaru, wanda ake ganin dattijan ma da aka ba gwara su akan shi, akan abubuwan da ya aikata akan wannan kujera. Amma ya kake gani yanzu? Kai kana ganin duk wancan abubuwan, kana da wani salo da zaka iya bi wajen ganin ka wanke zuciyoyin matasan idan an ba su, kada su zama kuma ana ba baƙin ba farin?
Ai, alhamdulillah, daidai kenan abin da ka buga misali. Yanzu ne ma ka zo kan gaban da ya gwada cewa matasa za su fi kowa iyawa. Ba ka ce a wannan system ɗin an ba wa matasa dama a gwada su, kuma sun je sun yi satan da ya wuce na tsoho ba? Dama tsoho ya isa ya yi satan da matashi zai yi ne idan matashi zai yi sata. Kamar yadda tsoho ya isa ya yi aikin kirkin da matashi zai yi ne idan matashi zai yi aikin kirki.
Amma ya kamata a ce an yabe su ne, hanyar yabo ce suka fi kamari akan a ce hanyar kushe.
Ai ba zai yi ba ai. Ai system ɗin Najeriya ce gurɓatacciya wanda gwamna kuma ba zai iya gyara A'a, gwamna ba zai iya gyara system ɗin ba ai.
Kai ma akan shi zaka ɗora?
Ko ta jihar sa bai isa ya gyara ba, matukar na tsammanin grant daga federal government, ba zai iya gyara system ɗin jihar shi ba.
Amma ya aka yi ka gane?
Ai gwamna ka ce
suna da autonomy, suna da ƙarfi, suna da kariya musamman a jihohinsu. Saboda gwamna zai iya sa doka a jihar shi, kuma a dokar ta yi aiki. Ba tare da wani ya kawo mashi tsaiko.
Masha Allah, wannan ne dalilin da ya sa na ce ma a ta farin farko sai ya zamanto cewa sai na ce maka takarar gafna na fara yi. Amma da bincike na ya wuce matakin yadda yanzu kake faɗa ɗin nan, sai na gane cewar adadin abin da gwamna yake da shi ba zai iya ba shi dama ya gyara system ba. Sai dai ya gyara iya zuciyan shi, ya iya bakin ƙoƙarin abin da zai yi. To, sai dai matasa fa kashi-kashi ne. Matasa har sun kai kashi uku. Akwai matasa, akwai mawasa, akwai maroƙa. Kuma duk a cikin matasa suke. Kuma baka isa ka bambance su ba sai idan ka yi mu'amala da su. Ka sani ko wanda aka ba shi daman a cikin mawasa ne aka bayar ko a cikin maroƙa. Amma dai matashi kan ai ba zai yi wa matasa abin kunya ba. Saboda haka wannan bayanin da nake yi maka, ɗan jarida, abin da aka fi so ka gane a nan wajen shine wancan matashin fa ta kai wani ne ubangidansa ya ɗauko ya zo ya bashi duk abin da ya saka shi, ai shi abin da zai yi.
Ai ni ban ma ce ma ubangidan shi ya ɗauko.
To na ai ni kana ce matashi, tun da dai mu rigan mu aka saka, na ma san wa kake nufi, kuma shi ma ya san kanshi idan ma yana jin mu. Your Excellency, lokacin da ka je kai mulki ba matasa ka wakilta ba. Ba matasa aka wakilta ba.
A jihar shi ba matasa
An je kare muradu ne na wanda ya riga ya ɗora shi, kuma muradu ya kare fes, aiki ya fita yadda ya kamata saboda matashi ya saka. Wato abin da nake so ka gane shine idan abu mara kyau za a yi, matasa ne fa suke yi. Saboda su ne suke da experience, su ne suke da ƙarfin aikatawa. Idan abu mai kyau ne ma za a yi, matasa ne shi ma suke yi. Saboda su suke da experience, su ne kuma suke da ƙarfin aikata shi. Abin da aka fi tsammani a wajen tsoho shine ya zamanto cewa ya bayar da shawari. A cikin shawarin ne za ka gane wannan tsoho ne ko kuma dattijo ne. Saboda haka ba a tsammaci tsoho da aiki ba gaba ɗaya, shi ya saka ma ko ma'aikatan gwamnati ai, malaman makaranta idan ka tsufa sai su yi ma ritaya, ma'aikatan jarida in ka tsufa sai su ma ritaya, 'yan sanda in ka tsufa sai su ma ritaya saboda ka tsufa. To ita siyasa ita ce bola. Ita ce bola jari, ofisoshin siyasa waɗanda suke control ɗin kowa da komai. Su ne ba sa ɗauko mutum kuma sai wanda ya ritaya. Sai ka yi ritaya ba a buƙatan ka a ma'aikatanku, sannan sai kuma sai a ɗauko ka a ce ka zo ofis ɗin da take sama da ogan ma'aikatanku gaba ɗaya, ka zo ka yi control, bayan da a ma'aikatanku an sallame ka ne saboda tsufa ya kama ka, ka je ka huta. Ya kamata a ce a gyara system ɗin. Na cikin abin da muka yi ta yaƙi da shi shekara 10 yau a cikin Najeriya, ina alfaharin faɗan haka, cewar yadda da a rage shekarun da za a ba wa mutane dama su shiga siyasa, ya zama tun kana gaban matasantaka za ka iya shiga siyasa. To kuma a rage ma daga sama a ce in ka kai shekara kaza ka haƙura. Amma kowace ma'aikata, kowace department, kowace faculty, kowace ministry, kowace agency, kowace commission tana da adadin matsayin da shekarunka in ya kai ka gama wannan ma'aikatan. Amma banda ofis ɗin gwamna, banda ofis ɗin shugaban ƙasa, banda nan wajen wanda ya kasance ɗan majalisa, ko da kana kashi a wandonka, ko da a ce baka iya takawa da ƙafanka, ko kana gwalaɓe wa mutane idan kana magana, ko kana kwan gaba kwan baya, Ko ana zuwa wajen taro ka yanki jiki ka faɗi, ko da a ce meye nan wajen ya faru, irin matakin ragwargwabewanka, ga tsufa, ga muni, ga bakin hali, amma duk da haka a ce kuma sai lallai ka dawo ka zo ka jagoranci al'umma. Ya kamata a ce irin wannan mentality din, gaskiyar magana, an bar shi ne ana tuna shi tun zamanin kafin a samu yanci a cikin wannan ƙasar ta Najeriya. Ba wai yanzu ba, a matakin da mutane an bari mun je mun yi karatu, an yi kuskure, an bari mun fahimci rayuwa, an bari mun ji, ban son haɗa da wannan kalmar ne, amma an bari mun ji uwar bari, mun sha mamaki irin abubuwan da suka aikata mana.
AA Shaba, a tafiyar matasa da yawa wasu kusan za a ga a Najeriya akwai da yawan mutane da suke fitowa suna ikirarin tafiyar matasa. Duka tafiyar matasa a Najeriya ɗaya ce?
A tafiyar matasa a Najeriya ba ɗaya ba ce.
Guda nawa ce?
Tafiyar matasa a Najeriya, to a matsayin mu na wanda muke jagorancin ta a ƙasa, mun gane cewa tafiyar, mun sani tafiyar matasa kashi uku ne. Dan tun sanda aka fara ideas ɗin mu kashi uku ta rabu. Sannan kuma haka ta dinga girma, haka ta dinga girma, ta dinga faɗaɗa, kuma har yau ma a kashi ukun take.
Da wani kashi da wani kashi?
Saboda kashin farko na tafiyar matasa, kashi na farko, waɗanda suka shigo tafiyar matasa tun farko sun shigo ne saboda su samu dama su yi duk abin da za su yi na cin zarafi, cin mutunci, walakanci ma waɗanda suke jagoranci a Najeriya, waɗanda suke kai da waɗanda suka gabata. Su ga mutum ya kira wani allegation, ya kira wani lissafin wani project, ya faɗa ya ce wannan wawanci ne, ya zazzagi shugabanni. Wasu da wannan manufan suka shigo tafiyar matasa. Wannan shine kashi ɗaya. Da haka duk sanda ka ji ɗan tafiyar matasa yana zagin wancan, yana cewa wane ya yi saci kaza, ya yi kaza da me da sauransu, to ɗan wannan kashin ne. Wanda kuma ba ita ne asalin manufar tafiyar matasa ba. Sai manufa na biyu, waɗanda suka zo su da tafiyar matasa da manufan cewar ai rana ɗaya ba a fafe gora, saboda haka su sun shigo tafiyar matasa ne da nufin cewar su razani 'yan siyasa, su gwada musu su ma sun isa, saboda in an ci gwamnati a ba su SA political, a ba su SA media, a ba su commissioner kaza, a ba su abubuwa dai, a ce an ba su percent a cikin gwamnati, kamar yadda wani ya ce zai ba su 30%, wani ya ce zai ba su 70%. To su ne waɗannan matasan da ake bukata. Shi yasa na ce ma matasa kashi uku ne: akwai matasa, akwai mawasa, akwai maroƙa. Saboda haka to su kuma matasan, asalin 'yan tafiyar matasan, 'yan gwagwarmayan tafiyar matasan, su ne waɗanda suka ce the case is simple, ba abin da ya kai maganar sauƙi. Kujeran ofisoshin nan ne mun ba ku dama tun bayan 'yancin kai a Najeriya da kaɗan, ko tun sanda aka fara dimokuraɗiyya a Najeriya da kaɗan kuke kaman mantawa. Amma Najeriyar ba ta yi mana ko da a ce kashi 50% na yadda muke so ta kasance ba. Saboda haka yanzu ku ba wa matasa dama. Wato yanzu matasa su ma su zo su shiga cikin ofis ɗin a ga irin kalan ya nasu. Kafin nan a yi judging. Saboda haka tsayawan matasa a gefe suna zallan ɗaga poster, tsayawan matasa a gefe suna zallan tallanku, tsayawan matasa a gefe suna zallan kushe ku, duk ba shi bane. Matashi, kaga cewar ba a daidai a jiha, gwamna bai iya ba, eh to nemi kujerar. Kai ma za ka iya. Zo ka gwada mana irin baiwanka daga makaranta zuwa ofis, kuma kowace ma'aikata ma haka ne. Daga makaranta zuwa ofis sai ka zama mentality ɗinka gaba ɗaya kai ɗin a shugabanci ka fara, saboda Allah ya yi mutane iri-iri. Yanzu wannan takarar da muke, akwai matashin da ko bin sa kai kana ce masa zo ka shiga ofis, zo ka shiga ka zauna, baya bukata, ba zai iya ba, baya so, ran shi ma bata so gaba ɗaya. Sabida haka aka yi mutane iri daban-daban. To wanda yake da bukatan, yake kuma ganin da wani abin da zai iya aikatawa, a ba su dama a ga kalan kamun ludayinsu a cikin wannan ƙasar ta Najeriya. Mu fa wannan shine kaɗai iya kiranmu, kuma wannan ita ce asalin kashin tafiyar matasan da tafi manufa mai tsarki, tafi manufa mai tsafta, cewar waɗannan su fita, mu mu shiga, mu mu ga irin abin da nan wajen suke yi bai mana ba, to mu a ba mu dama a ga kalan samfurin abin da za mu aikata. Kuma ita ce Not Too Young to Run Bill, ita ce bill ɗin da shugaban ƙasa ya sa wa hannu a shekara ta 2018 a cikin Najeriya. Ita ce nan wajen aka amince da ita, ta shiga cikin doka cewa an ba wa matasan dama su yi takara.
Kamar yadda professor wanda ya chairing ɗin occasion ɗin da aka yi launching ɗin program ɗin a faɗin ƙasa baki ɗaya ya ce wa matasa, to leadership is sweet. So kar ku yi tsammanin cewar a leadership is given. No, leadership is taken. Kar matasa a baku dama ku ce bari ku je ku kuma zauna kuna jiran a ɗauko shugabancin a baku. A political appointment za a baku kenan, ba political office ba. Za ku tashi ne kuma ku yi irin abin da suke yi. Suna fita campaign su ma a ragwabe da tsufansu, yaya ku kuma matasa masu ƙarfi a cikin jikinsu ba za ku haura duk tudun dutse ba, ba za ku gangara kowane irin gangara ba, ba za ku shiga kowane irin rami da kwari da kwazazzabo ba, ku je ku wayar da kan al'ummar ku cewa ta'addanci ba shine mafita ba, ku wayar da kan al'ummar ku cewa ba zage-zagen gwamnati ne mafita ba, ku wayar da kan al'ummar ku cewa ba bambaɗanci ne shine mafita ba a Najeriya. Ofis ɗin ne ana misusing ɗin shi, ana yi masa yadda bai zamanto cewa ya kamata ba. A ba ku dama kuma ku zo ku aikata, shikenan sai ya zamanto cewar irin zaɓen da za a yi 2027 a Najeriya irin sa aka dinga yi dama tun daga farkon dimokuraɗiyya, amma ba taɓa yi ba sai bana, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Wani watakila yana nan yana sauraron AA Shaba founder, yana jin shi yana faɗa, kuma yana ji a ran shi zai iya zaɓar AA Shaba ko da gobe aka ce za a yi zaɓe. AA Shaba wace jam'iyya yake takara?
Eto, ni dai memba ne a jam'iyyar National Rescue Movement. Sannan kuma ina kyautata zato insha Allah tabaraka wa ta'ala a nan ne zan yi zaɓe insha Allah tabaraka wa ta'ala a dai yanzu.
Me yasa AA Shaba, akwai jam'iyyu da yawa, me yasa aka zaɓi jam'iyyar NRM? Ba a ga matasa sun fito da jam'iyyar su sun kawo ta INEC ta masa rijista yadda mutane za su gane ta?
Shekaran mu 8 muna zirga-zirga a Independent National Electoral Commission. Sun ce ba za su yi mana rijista ɗin ba ne.
Sun ce ba za su maku ba ko ba ku cika ka'idojin yin rijista?
Sun ce ba za su yi mana registration ba ne.
Saboda me?
Sabida ba za su yi mana ba.
Akwai wani ka'ida da suka gaya muku cewar ka'ida kaza kun tsallake ta kuma ba ku cika ta ba?
Babu ka'ida da Independent National, tsaban sani da maimaita ka'idojin Independent National Electoral Commission har sai da ya zama na haddace da yawa daga securities na ma'aikatan INEC a nan Najeriya, Zambezi Crescent, nan headquarters na INEC, da yawa sun aza ni staff ne a INEC saboda tsaban zirga-zirga da shiga da kullun kullun. Tsabagaragen karanta littattafai da ka'idoji da komai da komai na INEC, kai ka ce ni ɗin wani tsohon ma'aikacin INEC ne. Saboda haka inda za mu faɗa to hankali ba zai ɗauka ba. Kawai ƙarshen maganan shine sun ce ba za su yi wa matasan da ba za su yi mana rijista ba.
Wataƙila ba wanda ke da alhakin yin rijista kuka je kuka samu ba, amma misali a yanzu muƙaddara Professor Joash Amupitan yana sauraron mu. Kafin ya zo ofis kun riga kun kakkai sunan jam'iyyar ku wataƙila ko ana ɓoye muku wasu ƙa'idoji da ba ku cika ba, ko kuma wanda ya kamata ku samu ya muku rijistar jam'iyya ba shi kuka samu ba. Ya sunan jam'iyyar ta?
Ai matsalar da aka samu.
Shine ai ya sunan jam'iyyar, wataƙila kila ya ji ya ce ina matasan nan da suka kawo jam'iyyar su, su zo a yi review, a duba menene ba su cika ba, su cika, a masa rijistar jam'iyya su shiga zaɓe.
Matsalar da aka samu shine mu ba ta hannun kowa muka bi ba. Mu ƙa'idoji muka gani, muka gaya mana za mu iya cikawa, muka bi. Don haka ba mu kama hannun kowa ba.
Dama ai ba ka'ida bane ka bi ta hannun kowa. Ka'ida dai idan ka je ofis akwai kowa a ofis ɗin da za ka bawa.
Akwai. Akwai mutane a EPM. Ai duk ma'aikatan sun san ina ne, duk wanda ke da alaka da siyasa ko yake da alaka da jam'iyya ya san me nake nufi da EPM. Na san ba zan iya irga zama so nawa nan wajen muka yi da darakta na EPM din ba akan abin da ya shafi dai kawai a taimake mu matasa, a ba mu dama mu yi rijistan jam'iyyar mu. An ce a'a. An ce a'a, ko kaɗan ba za a yi mana jam'iyyar mu rijista ba, kawai ba za a yi ma jam'iyyar mu rijista ba shine abin da nake rikewa a ƙwaƙwalwa na an san ƙarshe da aka bamu. Letter kuwa INEC ta bamu leta leta har guda takwas.
Na gyare-gyare?
Eh, na canje-canje. Kawai sai a rubuta mana wani abin ma repetition.
Akwai abubuwan da ba ku cika ba ɗin kenan.
Ina baka tabbacin to a ƙarshe dai don ka tabbatar da cewa ba cikawa bane ba me ba. A ƙarshen ƙarshe letan mu da muka kai na ƙarshe ba replies.
Eh, wataƙila ana bibiya ne har yanzu.
Ba replies.
Eh, ana bibiya ne kila tunda ana muku reply, ai za a iya kyautata zaton cewar watakila ita waccan takardar da kuka yi a ƙarshe Ba a gama bibiyar ta ba, balantana a maido muku amsa.
Eh, ai- Ai da na ce maka babu replies ɗin. Ba replies ɗin officially ne kamar yadda aka saba bamu a takarda. A'a, shine babu. Amma an mana verbal reply, shine ba za a yi ma jam'iyyar naku rijista ba.
Sai kuka zaɓi waccan jam'iyyar.
Shikenan, sai muka zo muka nemi, muka ce a to ina jam'iyyar da ta yi kusan kama da irin abin da muke da buƙata. Tunda mu manufar mu shine mu yi rescue ɗin Najeriya. Sai muka ga National Rescue Movement. Shikenan, sai muka jona da sunan Allah.
Wataƙila AA Shaba a cikin 'yan
To kuma ma dan me zaka ta jin mamaki dan na ce maka an ce ba za a yi rijistan jam'iyya ba? A Najeriya kake fa.
AA Shaba, akwai waɗanda ake ta saka ran cewa za su yi takara a jam'iyyu daban-daban a shekarar 2027. Za su shiga zaɓe, a zaɓe su a matsayin shugabannin ƙasa, wanda kai ma kana cikin wannan layin.
Insha Allah.
Akwai wani wanda kake gani abubuwan shi ko kuma ƙudirin shi ko muradan shi ko kuma wani hoɓɓasan shi ya yi yanayi da naka wanda za ka iya goya mashi baya ya ci takara idan kai baka samu?
Ai da ban yi takara ba. Ko kaman kwatankwacin rabin alama ko shinshine ko shinshini shinshini inda na gani a jikin wani a cikin waɗannan 'yan takarar da na saba gani tun da aka haife ni nake ganin su. Allah, da ban yi takara ba.
Da za ka bar mashi ne ya yi takara?
Kwata-kwata ma ba abin da zai alakanta ni da siyasa. Sabida ni ɗin ina da wata baiwa ta daban wadda nan wajen da ita zan riƙe zai zamanto cewa ta amfane ni, ta amfani duniya ma a ɓangarori da yawa. To amma dole ma ilalla ta saka mu cikin siyasa. Ai
AA Shaba na da wata baiwa, matasa na sauraron ka kuma. Kai ma ka ce kuma baiwar za ta amfane ka, me zai hana ka fito matasa da ita?
Lokaci zai Lokaci zai yi.
Wataƙila
Insha Allah a zo a ji baiwan idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigar da mu ofis a shekara ta 2027 da sunan Allah.
AA Shaba, yanzu
Wannan 'yan takaran kuma duk ba su mun ba.
Yanzu misali, shugaban ƙasar Najeriya mai ci na kan mulki.
Waye kenan?
Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu. Yanzu a ce ka kai ka bashi wata shawara daga nan zuwa zaɓe ya cika wasu ƙudurori da kake gani ya ɗauke su ya yi. Za ka janye mishi takara, ka ce wane na goya ma baya, na yi supporting ɗinka 100% baka makara ba akan abubuwan da kai da nake ganin zan iya yin takara da kai. Me za ka ce mishi? Ko kuma me zai gyara maka?
Zan ce masa Zan ce masa, "Your Excellency, ka dawo matashi."
In bai dawo matashi ba.
To kenan ai ba zai iya cika ka'idan ba.
A'a, ai ba za ka gane ba zai iya cika ba. Wataƙila baka taɓa yin fuska da fuska da shi ka ba shi shawara ba. Amma wataƙila yanzu haka idan kai magana za ta ji mashi, ƙila ya gyara, gobe a ce AA Shaba ya janye takarar da yake yi a jam'iyyar NRM ya bar wa shugaban ƙasa Bola
Wai abin da nake so ka fahimta da yasa na gaya maka shine filin ƙwallo fa, filin ƙwallo. Idan har aka ce maka mutum ya yi ritaya a filin ƙwallo, ya daina taka leda, ko da a ce shine tsohon kaftin, da wani shawaran da zaka bashi ya iya komawa ya je buga wasa ne?
Amma dai ko da wata rana ya zo za a gane cewa ya taɓa buga, zai iya wani hoɓɓasa, zai iya wani ƙoƙari wanda ƙila idan ya yi wani abu, wani sabon jinin ƙila sai dai ya ɗan kalla.
Amma abin da zai fi komi bashi mamaki shine ya shiga cikin match ko ya ce za a buga da shi ba. Sai ya fi kowa jin mamakin ya ce zai shigo bayan ya je ya shekara 70 da ajiye rigan ƙwallo. Duk yadda Ronaldo, asalin boka Ronaldo, ya kai da iya ƙwallo, idan ya kuskure ya shigo cikin fili yanzu zai ji mamaki. Duk shawarar da zaka bashi yanzu ba zai iya aikata abin da ya yi da ba. Duk yadda Maradona ya zama su ne icon ɗin da ƙwallo take tunowa, da an ce ƙwallo sai a tuno su. In ka ce masa ya shiga filin ƙwallo yanzu haka presently, ba zai iya buga ko minti 2 ba. Ban ce fa Bola Tinubu bai da experience ko bayi da basira a da ba. Yana da su duka a da. To amma yanzu ai abin da aka samu na kuskure shine shi ɗan adam ne, mutum wanda yake tsufa, kuma idan ya tsufa dole aikinsa zai ragu ne kashi da kashi. Saboda haka dokan ka'idan zamowa kwamandan yaƙi shine a same ka da kaki a jikinka kuma a filin yaƙin.
Shi ma ai da kaki a jikin shi yanzu haka a filin yaƙi ma yake.
Na ce kuma a filin yaƙin.
A fili yake.
Sannan ya zamanto cewa za ka iya ɗaukan bindiga.
Kuma yaƙi ba shi bane zallan ka ta harbi ana guduwa maka. Akwai daga cikin salon yaƙi kai ma ka fita da gudu idan an biyo ka. Duka sai an ga ka cika waɗannan ƙa'idojin kafin sojoji su ɗauke ka. Sojoji ba sa ɗaukan miskini a matsayin kwamandan yaƙi. Sojoji ba sa ɗaukan wanda ya tsufan da baya iyawa a matsayin kwamandan yaƙi. A matsayin ma koda a ce jami'in soja ne a cikin faɗin Najeriya. To haka ma 'yan ƙwallo, to haka ma kowace ma'aikata, to me yasa kuma?
Idan 'yan Najeriya suka zaɓi AA Shaba, me za su tsammata a farko?
Farin ciki. 'Yan Najeriya za su sha mamaki. Ina yawan amfani da wannan kalma.
Haka ake ce musu.
Eh, ba za su sha mamaki.
Wannan kalmar amfani ce, ko in aka ce ma za ka sha mamaki tana da fasara biyu. Ko a baka mamaki ta hanya ko Ko negative.
Ka ji daɗi. Ko a baka mamaki ta hanya negative. Eh, yanzu da na ce musu za su sha mamaki, na san positive ɗin zai zo kansu. Saboda mamaki kan aika ga mun lasa mamaki, mun kurɓi mamaki, mun kwankwaɗi mamaki, mun sha mamaki, mun haɗiyi mamaki, mun ci mamaki, mun gaji da mamaki, muna kwana akan mamaki a Najeriya. Mamaki wani iri ne ba mu gani ba, amma da sun ga sabon mutum a sabon jam'iyya, a sabon tsari ya ce za su sha mamaki, sun san ana nufin positive mamakin ne. Ai gudan dubu na jebu da gudan dubu original ba sa da bambanci. Kawai bambancin su shine idan an mutsuka ne, to a nan ne za ka gane, da kuma sauran ka'idojin da ake bi a gane jebun, ku tambayi ma'aikatan Bureau de Change. Amma dai in an yamutsa gudan dubu original da fake, shine in ka warware su, farkon yadda zaka fara ganewa kenan. Kaga zaka sha mamaki idan kaga wannan ta ƙi tashi, zaka sha mamaki idan kaga wannan ta warware. Ya rage maka nan wajen ka zamanto cewa ka zaɓa. Ni dai yanzu abinda na faɗa, zan yi amfani da suna. Haba 'yan Najeriya. Shekara ta 2023 nan common. Ina faɗan wannan ne saboda wannan ɗin an yi shi zuciyata tana ci da wuta kaman gobara. Na so in yi takara shekara ta 2023. Amma a lokacin I was deceived by Independent National Electoral Commission. INEC ta zamanto cewa ta yaudarar da mu, ta sa mun yi ta tunanin za ta yi mana rijistan jam'iyyar mu, kafin daga ƙarshe aka fito mana a mutane. Aka ce ba za a yi ba. Aka ce ba za a yi ba, da mu wasu masu ƙarfi ne da mun yi ƙaran INEC kotu. Kuma har yanzu gobe da yamma idan muka samu dama wanda zai ba mu dama mu yi ƙaran INEC, za mu yi. Amma yanzu haka presently ba mu da dama. Idan ku a masu saurare na akwai wanda zai taimake ni ya kwata mana hakkinmu da zirga-zirgar da muka yi da ɗawainiyar da muka yi a Independent National Electoral Commission ba tare da hujja ba, a ƙarshe ta ce ba za ta mana rajistan jam'iyyar mu ba. Gaskiyan magana, wannan ba abin yafewa ba ne ga matasan Najeriya baki ɗaya waɗanda suka ɗauki amanan jagoranci suka bamu, suna jiran mu samar musu da jam'iyya, amma abu ya ci tura ya gagara. Saboda haka ban gama wancan lissafin ba. Shekara ta 2023, wanda ya na ɗaya a Najeriya shine Baba Bola Ahmed Tinubu. Mu dai a lokacin aka ce mana yayi kaman giwa. Your Excellency, aka ce mana kayi kaman giwa. Aka ce za mu sha mamaki idan ka ci zaɓen shugaban ƙasa. Aka ce za ka ɗora ne daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kuskure, kai kuma za ka gyaggyara mana. Mu yi haƙuri saboda ba shugaban ƙasan da ya samu hope na 'yan Najeriya gaba ɗaya akan shi irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mun aza irin sharrace-sharracen da aka dinga naɗa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A matsayinka na jan wuya, Your Excellency, kana hawa duka waɗannan abubuwan sun kau. Ya sa muka duba muka ga sauran waɗancan mutanen kaf babu mutum kamar ka. 'Yan Najeriya muka ɗauki hope da trust, Your Excellency, muka ɗaura a kanka. To amma kuma fa ta kwana gidan jiya. Izuwa yanzu haka presently ba abin da ya sake. Abubuwan da muka tsammanta daga gare kan duka ba mu samu ba, with due respect, Your Excellency. Da wannan dalilin ne muke kira a gare ka ka huta. Ka huta ba don baka son Najeriya ba. Ka huta ba don 'yan Najeriya ba ma son ka ba. Sai dai ka huta don muna son Najeriya ta ɗan ɗora ko da a ce da inci ɗaya ne daga matakin da ta tashi jiya. Saboda haka ya zamanto cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu kai na ɗaya. Wanda ya biyo ka a baya, His Excellency, former Vice President, Alhaji Dr. Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya riga ya saba yin na biyun ma already. Ya saba na biyu a rayuwar shi. Sannan kuma yanzu ma haka presently shine na biyu a 'yan takara again. Abin yana nema ya sake maimaituwa. Sannan sai kuma nan wajen, Your Excellency, also Peter Obi, kai ma nan wajen kana ciki, kana cikin waɗanda nan wajen suke takara, kai ne ma kai na uku. Sannan sai kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai iya jihar Kano idan ana lissafi. Saboda haka kai kuma kai ne nan wajen kai hudu. Wai ina matasan Najeriya ne har a ce wanda ya huɗu a Najeriya iya jiha ɗaya kaɗai ya kawo? Amma wai babu wani mutum, babu wani sabon fiska daban, ba wani wanda bai taɓa komai ba daban. Haba 'yan Najeriya, ina mentality mu yake tafiya ne? Dukan su fa wanda na lissafa ɗin nan fa, kowa sai na ce His Excellency. Wato ina nufin tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne, tsohon minista ne, tsohon ɗan majalisa ne, tsohon tsohon, dukansu kaɗai. Haba, mu gwada ɗaukar risk mana, ko da ƙwaya ɗaya ne, ko da sau ɗaya ne, 'yan Najeriya. Mu ce let's try this. Bari mu gwada wani sabo daban. Bari mu gwada da AA Shaba karan farko a Najeriya. Bari mu dai ce yanzu kan sai matashi. Mu rikice mu ce iya sai matashi, ba hayaniya, ba rigima, ba rudu, ba kwaba. Ya ku taron waɗanda kuka saba zaɓen ku tun muna yara. Ya ku waɗanda manyanmu suka zaɓe ku tun suna matasa. Ya ku waɗanda iyayenmu suka yarda da ku tun kuna ƙannansu. Ya ku waɗanda kuka dinga ɗana mulkin Najeriya tun daga farkon dimokuraɗiyya zuwa yau. Ya ku waɗanda ku ne ma kuka yi introducing ɗin dimokuraɗiyyan gaba ɗaya a cikin Najeriya. Ya kamata ku huta. Ya kamata ku haƙura. Wallahi kun yi ƙoƙari. Mun gode, amma ku huta, ya isa. Enough is enough, in ji mai magana da yaren Turanci. 'Yan Najeriya suna son wani abu daban. Muna son mu ga kalan tsarin makaranta irin wanda muke gani a TV. Kuna mana mulki ko ba ku hana mu dinga ganin waɗansu abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe ba. Muna so mu ga tsarin asibiti irin wanda muke gani a makwabta a wasu ƙasashen duniya. Muna so mu ga tsarin noman mu irin yadda ake yi. Muna so mu kalla yadda nan wajen duniya ake zaune lafiya, mu ma mu ga muna zaune lafiya. Me muka yi? Me muka yi muku? Me muka muku ka bari ake mana wannan ta'addancin a cikin Najeriya? Na zo ɓangaren ta'addanci. Da sanin ku, Your Excellency, kuka bari ake wannan abubuwan a cikin Najeriya. Wallahi za ku iya ɗaukan mataki idan kuka ga dama, Your Excellency. Wallahi za ku iya ceton Najeriya idan kuka ga dama. Hanya biyu kuke da shi ku ceci Najeriya. Ko kuma ku yi abubuwan da muke ji daga bakin ku kuna faɗa. Idan kuna son mulki, kuna so ku criticizing ɗin wanda yake kai, kukan ce za a iya gyarawa a wata 6. Amma in kuka sai mu ga wata 16 ma yayi ba ku gyara ba, Your Excellency. What is happening? To ku ceci Najeriya ta hanyar gyarawa. Ko ku ceci Najeriya ta hanyar sauka. Ku ba wa matasa dama su gyara ƙasansu. Saboda kukan ai a doka ta lissafin hankalin duniya ya kamata wanda ya shekara 60 kada same shi yana lissafin ɗinka sabon kaya, kada same shi yana lissafin gina sabon gida, kada same shi yana lissafin auren sabuwar budurwa, kada same shi yana lissafin competition ɗin tara yawan adadin kuɗaɗe. In dai ka san ana mutuwa, ko kai ba musulmi ba ne, ka san wanda ya tsufa ko ya sa kaya bata cika masa kyawu ba, kuma ko ya shiga mota ba lallai ya yi tuka ya more irin yadda yake morewa ba. Ya kamata same shi yana bayar da shawari ne, yana ƙoƙarin barin legacy irin wanda duniya za ta amfana, irin abubuwan nan na tsohuwar national anthem ɗinmu na Najeriya da ake ce da "Labor of our heroes past". Kai ma ka zama ɗaya a cikin heroes past nan. Ku gwada wannan sacrifice in 2027 a Najeriya. Your Excellency da kake cikin office, kai Bola Ahmed Tinubu, ka haƙura, kar ka yi takara. Fom ɗin da aka siya ɗin ba damuwa, ka ce ka haƙura. Kai ma ka ba wa matasa dama.
A bawa AA Shaba?
A ba ma AA Shaba dama ya zo ya mulki Najeriya a ga irin kalan samfurin namu. Idan kuma baka yi hakan ba dan Allah, dan ƙaunar Najeriya, to kaga irin abin da ba mu so kenan, tunda dole zaka bar ofis ɗin dan dole. Domin mu ba hakura za mu yi ba, da iya zunzurutun ɗumbin buhun dubun ƙuri'a a Najeriya sai mun kore ku. Insha Allahu, ko ku tafi cikin karamci da mutunci, ko mu kore ku da ɗimbin ƙuri'a a cikin Najeriya, insha Allahu, a zaɓe mai zuwa.
Eh Shaba, duba da yanayin lokaci, kusan mun kusan su kwane lokacin. Wani saƙo gare ka ga 'yan Najeriya na ƙarshe, musamman matasa da kake jin kishinsu a ranka, har kake gani ya kamata matasa su fito kowace kujera a Najeriya su yi takara?
To, gaskiya an ce in faɗa saƙo ma 'yan Najeriya wanda zai zamanto cewar kamar a ce saƙo guda ɗaya, to sai dai in taƙaita a cikin kalma guda ɗaya in ce wa matasa, mu ma fa za mu iya, mu ma za mu iya. Wallahi duk abin da ake yi a ofis ɗin nan za mu iya. Wallahi duk abin da ake ce muku ba za ku iya nan ba, za ku iya. Iya abin da ake ruɗa ku da shi shine kuɗi ne.
A ce muku nan wajen ku ba kwa da kuɗi ba za ku iya ba, don haka in kun gwada ba kwa da hankali ne. Wa ya gaya maka? Abin da baka sani ba shine shi ma ba da kuɗinsa yake yi ba. Shi ma ba kuɗinsa ba ne, kuɗin gwamnatin Najeriya ne. Kowane ɗan Najeriya yana da GDP da ya fi $1000. Kowane ɗan Najeriya yana da adadin dukiyan da ya zamanto cewar Najeriya za ta iya amfana, ko da a ce ba maka da account, idan ka shiga ofis ɗin Najeriya, in dai kyakkyawan zuciya ne da kai, za ka iya. Saboda haka 'yan Najeriya, iya abin da nake da buƙata da ku, ba iya zalla matasa ba, duka 'yan Najeriya nake faɗa, shine ku ba ma AA Shaba dama. Ku zaɓe ni a shekara ta 2027. Za ku sha mamakin abin da zai faru a cikin wannan Najeriya. Ko daga iya takaran kawai zuwa zaɓen, za ku sha mamaki. Ban da kalman da ta wuce in ce za ku sha mamakin ne, saboda agendas ɗinmu ya fi guda 60,000 idan ya zamanto cewa za a lissafa ne. Lokaci ba zai iya faɗan su da ba zai iya barin mu dama mu faɗe su da baki ba. Aikace aikacen namu aiki ne nan wajen zai tabbatar da shi, saboda abubuwan da muke faɗa a nan wajen yanzu kan matsalan tsaro. Matsalan tsaro.
Eh, Shaba, shi yasa nake so ka takaita, ka ba su shawara ko ka yi kira wani jan hankali, saboda lokacin ma mun riga mun gama su kwane.
Kaman Ina Ok, ina so in ce yanzu kamar matsalan tsaro ɗan itace ne na wani abun da ya faru, wani abu ne ya faru sai ya kawo matsalan tsaro a Najeriya. Wato Okay, abin da na faɗa a farko shine ya zamanto cewa, okay, to yanzu to run the conclusion a cikin wannan program ɗin, matasan Najeriya, ina da kira a gare ku da murya mai taushi, ba da babban murya ba.
Za mu dawo mu tattauna wannan abun.
An ce ana kira da babban murya, mu da murya mai taushi. Mu gwada bayarwa kan mu shawari cewa ba za mu gwada wani abu sabo ba kuwa, sha bamban da abin da muka saba gani a cikin wannan Najeriya tun daga lokacin da Najeriya ta samu, a ce kalan mutane guda ɗaya ne suke jagorantar mu, a ce kalan system guda ɗaya ne ake yi mana a cikin Najeriya, a ce kalan tsari ɗaya ne nan wajen yake jagorantar mu, kuma ma baya yake mai da mu a Najeriya. Me yasa ba za mu gwada matasa ba? Mu gwada matashi, mu gwada matasa. Tun daga kujerar shugaban ƙasa zuwa ko da kujerar kansila ne. Ni ina ganin idan aka yi haka a Najeriya, insha Allahu, to za a haifi ɗa mai ido har ma da ƙarin abin hangen nesa, insha Allah.
To muna godiya AA Shaba da shigowa cikin shirinmu, da fatan mun sake baka goron gayyata za ka sake dawowa domin tattaunawa da mu.
Insha Allah.
To masu sauraro, a madadin kowa da kowa da ya tallafa wannan shiri ya zo gare ku, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Suna na Ibrahim Sunusi Bakori da na gabatar da shirin a daidai wannan lokaci nake cewa mu tara wani shirin domin jin mu ɗauke da wani sabon baƙon kuma, ko kuma AA Shaban ya dawo da kanshi domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Mun bar ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.